Kai jama'a, wai kun san abin da na tuna bani dariya? Zaɓuɓɓukan gara an kai na shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu da kuma na ƙananan hukumomi, waɗanda an kai cikin kwanciyar hankali, sannan kuma da bin ƙa'idodin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta shata, sannan da waɗanda hukumar zaɓe ta gindaya. Wai ka duba ka gani, wai har akwai wasu da ka ganin cewa an musu ba daidai ba.
Ai kame a gudanar da kowane zaɓe, sai da aka yi taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyya, kuma na tabbatar da masu wannan ƙorafin ba su zo taro ba kuma ba su aika wakilansu ba. Ƙare da ƙaro ma ba su halartar al'amuran jam'iyyar, ba su ba da taimakonsu ga jam'iyya, zagon ƙasa ma suke yi ga jam'iyyar. Gashi da nan ga hili kowa na gani.
Ai waɗannan mutanen ba su da bakin magana. Domin duk zaɓuɓɓukan da aka gudanar, akwai wakilai da uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo, akwai jami'an hukumar zaɓe, kuma a gaban jami'an tsaro aka gudanar da komi. Ni na fahimci masu wannan halin kawai 'yan afasa ne kawai kowa ya rasa. Idan aka zube komai a faifai a gaban jam'iyya, za su ji kunya.
Ni na ga abin da yake faruwa, an gama taro, an gama zaɓe, an yi komai lafiya lafiya lafiya. Saboda haka abin da na gani a nan, babu mutum guda ɗaya wanda ya fito ya ce shi bai goyi bayan abin da aka yi ba. Babu, haka ne? Haka ne? Duk kun amince da abin da aka yi? Ni ma na amince. Saboda haka report ɗin da zan kai Abuja shine mun gani, mun ga abin da aka yi, mun tabbatar da an yi shi lafiya lafiya cikin lumana, ba wani abu da tashin hankali, babu kuma wani wanda ya ce bai amince ba. Sa'an nan jami'an tsaro su ma muna musu godiya na musamman.
A Allah ya taimake ka mai girma chairman. Shin wai masu jayayya cikin jam'iyyar ga tamu me suke so? Koko wata manufa gare su ta daban? Koko son suka yi su samu hanyar da suka canza sheƙa, suna jin tsoron abin da zai biyowa daga baya?
Ai ba su da wata manufa face hasada da jayayya da kuma abin da Allah ya yi. Ba su da wani ƙuduri wanda ya wuce su ci zarafin jagoran siyasar jihar Sokoto. Ina so in tabbata ma duk mai son ya kunyata Alu, to da Allah ne yake jayayya. Domin shi Allah shi ya ɗaukaka Alu. In har mutum yana tambaba da wannan maganar da na yi, to ya ɗaukaka kansa da wanda yake so. Annabin rahama ya ce, as-sulhu khairan, sulhu hairi ne, kuma ya ce al'umma rahama ne. Don haka duk wanda ya ƙi sulhu ko ya ƙi inda al'umma suke, to ina tabbata ma ƙarshensa kunya. Kai, ka san abin da ake ce mata suɓale? To shi ne zai faru ga duk wanda ya yi jayayya da Alu da kuma abin da jam'iyyar mu ta shata.